A yi hamayya da gwamnatin Abba, salamu alaikum. In te na kirki, fadillahi ham. Amma dai wannan yar tayanaran waɗanda suke zuwa suke zakalkalewa da wanda ya isa da wanda bai isa ba, ya shigo kafofin yaɗa labarai, za mu rushe, za mu kaza. Ai mu zuba da mu da su, mu a hamayya aka samu.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
A shi mas'alar zaɓe ko mas'alar takara daman mai nasara ne da kishiyarta. Kuma in ka duba ita mas'alar rayuwa da shugabanci da ilimi da shuhura ko ɗaukaka da kuma abin da ya shafi dukiya, makulli ne guda biyu, na wuta da na aljanna. Tunda mu musulmi ne, sai mu duba mai addinin mu ya ce. To amma ni abin da nake magana, ina kira ga zababben gwamna na jihar Kano mai jihar rantsuwa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba kuma dan na yarda da policies ɗinsu na Kwankwasiyya ba, ba dan na yarda da ideologies ɗinsu ba. To shi dai mulki amana ce Allah yake bayarwa. To amma ni sai na kasa ganewa, sai kaga kowanne Jack and Carry sai ya fito yana magana za su yi ruguzau, za su yi ina ne. To wai shin ita Kwankwasiyar ta zama wankin doki kenan? Ka san wankin doki ne mai wankewa a tsaye wanda ake wankewa a tsaye, muhalli shi da ba mai tsawatarwa ne. Shin ina media aid ɗinsa, ina spoke na shi Abba Kabir? Sai kaga kowanne sai ya fito ya ce za su yi kaza, za su yi kaza. Kuma ina bawa Abba shawara, ba kuma dan na da gwamnatin su ba, ba kuma dan zan bi su ba, dan ban zaɓe su ba, ban yi su ba. Ni ko a shugaban ƙasa ban zaɓi Kwankwasa ba, dan bai yi min ba. A gwamna ko ban zaɓi Abba ba, ran zaɓen gwamna ma ni kwanciya ta ne a gida, a ƙarshe na dinga game da sauransu. To Abba, na farko ya kamata a yi darasi da gwamnatin shugaba President Muhammadu Buhari, gwamnatin da ta bagado. Kowa ya sani shekara 2015 yanda aka dinga magana yan PDP sun ci kuɗin makamai, an yi kaza, an yi kaza. Amma daga ƙarshe sai gashi gwamnatin ma sai ta gaza PDP, ƙarshe PDP ma suka samu bakin magana. Wannan kenan. A kwana-kwanan nan kowa ya sani yanda aka a baya aka yi da cenin ɗin Sambo Dasuki, a mashawarcin shugaban ƙasa Goodluck Ebele Ezekiel Jonathan akan harkar tsaro, an ce an fitar da kuɗin makami kaza kaza. Amma kwana-kwanan nan sai na ga Attorney General Malami San ya fito yana cewa sun janye wannan tuhuma, sun abin nan daga hannun EFCC. To kuma muna gaya wa Abba, Allah yana kishin bawansa. Duk sanda aka zo da gilli sai an tozarta ne. To ƙarshe kuma za a zo ƙarshe, dan Allah bai da zalunci ba, kuma Allah yana kishin bawansa. To amma a zo ana za a yi ruguzau, za a yi kaza, za a yi kaza. Kuma ita wannan sabgar in ka duba ita kanta ma siyasa kanan ta koma kamar club side da players. Misali club side ne, za ga yau player yana Real Madrid, gobe ka ji shi a Atlético Madrid, ko kuma ka gan shi a Barcelona ko West Ham. Duk fa su ne wanda dai suka bi Gandujan ne suka dinga Khadimul Islama kaza kaza, su ba suka dawo kusa da Abban. Wani ina gaya wa Abba.
Suna cewa ita gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi abubuwa da ba daidai ba da za su gyara za dawo kan.
To ina fatan dai Abban Allah ya sa ma ya kai Gandujan, Allah ya sa ya kai shi. Wannan shine domin duk da ni Ganduje kowa ya sani mun yi rigima da gwamnatin Ganduje. To amma ai yanda ya karɓi jihar, in banda ya san administration, albashi ma ba zai iya biya ba. Ka duba capital project da yi, ka duba ayyuka da ya karasa irin na gwamnatin Kwankwaso da gwamnatin Sardauna. Yanzu misali ka ɗauki gadon nan ta kan titin Sabon Gari wata tashi daga Fage, kowa ya sani kawai pillars ɗin aka yi izo ya karasa. To ina fatan Abba Allah ya sa ma yayi kamar Ganduja. To amma abin da yake bani mamaki sai kaga kowanne i dinga fitowa ana maganganu da ba su dace ba. Kuma ku gane Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR har yanzu shine gwamnan jihar Kano. Kuma ya kamata a Kano bai dace mu zama gaiwa ci yar uwarki ba. Ai ya kamata a ce a Kano muna da tsari, muna da wani abu nan. To amma sai kaga da wanda ya isa da wanda bai isa ba a zo za a yi ruguzau, za a yi ruguzau. To shi Allah yana kishin bawansa, ku samu ma ku kai aiki irin na Gandujan, wannan shine.
Wasu na cewa wai gwamnatin APC na yi musu bita da ƙulli, musamman a yanzu da ya rage mata 'yan kwanaki, akwai wasu abubuwa da suke yi kamar kwanto mata ruwa ne.
A yanzu misali shekara ta 2003 bayan Malam Ibrahim Shekarau ya yi nasara a zaɓe, ai ka san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙirƙiro ƙananan hukumomi su Goron Dutse local government su ina ne da sauransu. Me yasa? Ai ya kamata ya zaka in Abba ya zo sai ya ɗauko wani local government ɗin ya amfani da su. Ɗaya kenan. Sannan kuma izo ya ƙara wa Shekarau watan ma'aikata sama da 1000. Shekaran da ya zo kaga ai bai ƙyale su ba. Na farko to ni ina ganin ko sun ce to kuran me aka kwanto musu. Yanzu misali a shekara ta 2008 a Kano graduate kawai tsakanin masu digiri da diploma da NCE, ka kyala ma masu sakandare da sauransu. A shekara 2008 kawai muna da mutum sama da miliyan 2 ba su da aikin yi. To yanzu dan an ba su aiki laifi ne? Kanawa ne ai.
Wajen suka yi ba abu ka'ida ba wajen ɗaukar.
Ba abu ka'ida ba kamar ya shi ba gwamna ba ne? Shi ne gwamnan Kano har yanzu. Sai ranar 29 ga wata shine in aka rantsar da sabo in miƙa kundin mulki shine i zama ba gwamna ba. Ai gwamna ne har yanzu.
Ya kake kallon shawarwarin da shi zaɓaɓɓen gwamna yake ba wa shi gwamna mai ci?
Wannan kuma katsalandan ne, tunda har yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamnan Kano zaɓaɓɓe. Wannan katsalandan ne, ina ganin raina shi ma suka yi. Amma shine gwamna har yanzu. Amma sai a bari in tenesa ta ƙare da abin da za su yi sai su yi. Mu dai muna kira da Abba, wannan abun wannan masu neman taro a bakin sisi da suka baibaye ka, to in ba Allah ya kiyaye ba su za su kai ka su baro ka. Tunda su ka san shi kuda duk inda zaki yake yana nan. Su suka bi shekaru, su suka bi Kwankwaso 99 da malam ya zo 2003 suka bi shi, da Kwankwaso 2011 ya dawo suka sake bin sa, kuma suka fi Gandujan aka taka rawa da su. Ko ni Aminu Muhammad Adam na zama gwamna, ko Sharfaɗi ne ya zama gwamna, bin sa za su yi. To amma mun yi muna ba Abba shawara itaka a sannu, domin ta wata kalma ta Shehu Ali Usman Shagari ke cewa shi shugabanci kamar rigar siliki ne, kana saba hannun dama na hagu yana zamewa.
Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito fili ya ce ya yafe wa kowa kuma yana roƙon ku yafe masa. Ku ne kuka yi adawa da shi tsawon wannan lokaci. Shin kun yafe wa gwamnan ko kuna ganin akwai tsallen baɗake?
To na farko duk mutumin ma da kaga ya nemi a yafe masa, ni ina ganin ya yadda ma ya yi laifin kenan, ya yadda ya yi wa al'umma laifi kenan. Ɗaya kenan. Na biyu kuma in ka duba ai akwai shugaban da suke ganin ma mutane kamar bayinsu ne. Kaga kai ba ɗan play group ba, kai ba ɗan primary ba, kai ba ɗan nursery ba, kai ba ɗan secondary ba, a yaɓa ma uniform. To kaga su wannan suna ganin ma suna mai da mutane kamar wani monarchy ake. Ka gane? Ganduje dan ya ce ya nema a yafe masa, ni wallahi ban ga laifinsa ba. Ban ga laifinsa ba. Tun da man manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a tausaya mutum uku, mai mulkin da babu mulki, da kuma attajirin da kuɗin suka ƙare, da kuma mai ilimi ko malami a cikin jahilai. Wannan shine dan ya ce a yafe masa, ni ban ga laifinsa ba.
A ƙarshe, ya matsayin ku a matsayin ku na masu hamayya da gwamnatoci, wannan gwamnati mai zuwa, shin za ku koma ku bibiye ta ne ko kuma a'a za ku koma gefe?
To ai ka san ita gwamnati in za ka yi mata hukunci daga wata ukun farko zuwa shekara ɗaya, idan za ta yi aiki a nan za a gane, in kuma ba za ta yi ba to a nan za a gane. Kuma ai kaga da hamayya suka karɓa, ai hamayyan ma zazzafa, ai fashi barna aiki. Sauran ma da muka yi hamayya da su ai ba ma san su ba ne ai. Ai ko yanzu muka ga an sauɗe da akan abin da ya shafi jihar Kano, ai zan fito mi taho mu gama da su. Ni fa ni ne fa shugaban yan hamayya ne. Balle kuma yanzu a baya ma ba qualification mun yi, balle muna da MSc yanzu. In ma ta kama mi tara tara mu zo mu yi taho mu gama da abban, wani abu ne. Shekaru na sun kai, qualification ɗin mu ya kai. Ai hamayya da gwamnatin Abba salamu alaikum. In to na kirki fadillahi ham. Amma dai wannan irin tayanaran waɗanda suke zuwa suke zakalkalewa da wanda ya isa da wanda bai isa ba, ya shigo kafofin yaɗa labarai, za mu rushe, za mu kaza. Ai mu zuba da mu da su, mu a hamayya aka samu. Wannan shine. Amma a zo a dinga abu kamar bagarin masu ilimi ba jihar Kano, wannan shine. Hamayya muna nan akan ta, babu gudu ba da baya. In sun yi abu na ci gaban Kano muna tare da su. To amma wasu su zo kawai su ɗirki abinci su zo suna sakin baki suna abin da suka ga dama, ba zai yiwu ba. Ya kamata da abin da mutum zai sa adalci. Duk wanda muka yi hamayya da su a baya baya dan ba mu da alaka da su ba ne. To amma maslahar kanan muke duba.
Wannan shine.